Sai dai in zuwa za a yi a zo a yi ado da manzon Allah ba ke ashi annabi Muhammadu sutura ne. Manzon Allah sutura ne, za ka shiga rigar annabi Muhammadu ya tara ma duk abin da kake so. Annabi Muhammadu ya wuce nan. Amma hakikar soyayya kake nema, so kake a ciyar da kai girman manzon Allah, so kake ka ƙara son manzon Allah, to ka je ka zauna da mutanen Shehu Ibrahim ɗan Faira. Yawa, in dai da gaske kake kai masoyin annabi Muhammadu ne, ka je ka nemi yan faira kai mu'amala da su. Sai ka samu manzon Allah samu. Ba a yi ado da annabi Muhammadu ba, jiki ya ado da annabi Muhammadu, da an ce annabi Muhammadu sai masoyin annabi ba. Ba bakin ba alaji, zuciyar da karba in aka ce annabi Muhammadu, tun a nan ka ji a jinin jikinka. Ba kunnen ka ya ji ba, ba a ji ba nan halitta ta gani ka ce sallallahu alaihi wasallam, ba wannan ake so ba, zuciyarka ta karba. Muna faɗan wannan maganar a can baya, wai suke cewa wai mun ce Madina, muna ta magana Madina ana ba cewa muka yi ba kyau zuwa Madina ba. Zuwa Madina duk wanda yake masoyin annabi Muhammadu zai ji yana so ya je Madina. Yes, zai ji yana so ya je Madina, amma me ka fara sanin waye a Madina kafin ka tafi. Ka fara sanin wane ne ya rayu a Madina. Aka sha Ibrahim ya ce jalalin Rasulullahi hayyana fikiriya, jalalin manzo Allah tana ɗimautar da ni. To ka fara gigita da annabi Muhammadu kafin ka taka inda yake, kafin zuciyarka ka fara hararo ma za ka je ziyara annabi Muhammadu. Ka san wajen wa za ka in za ka je, ka san wa za ka tunkara. In aka ce annabi Muhammadu wanda yake ganin, wanda ya je ga Allah, wanda yake zance da Allah, wannan da yake gani gabansa da bayansa, wannan da cincina yake, wannan ɗin nan da Allah yake magana da sahabbai yake cewa in kuka daga gaba a gaban, kuka daga murya a gabansa, zan shafe ayyukan ku. Yau shi kake so ka tunkara, to ka fara shiryawa, ka shirya kafin ka tafi gaban annabi Muhammad. Ka shirya ɗan saurayi, ka shirya, shirya wa tunkarar annabi Muhammad. Ka shirya. Idan kai wasa a wajen Allah zai bace ka, ya bace aikin naka, ya shafa wannan abin da kake ci wai kana jin soyayya, zai dandaka ka ne. Su sai na bakar aka yi wannan, su aka fara yi wa kashe ɗan saurayi. Kar ka je gaban annabi Muhammadu. Yaro, in za ka je wajen annabi Muhammadu ka shirya, kar ka sake ko da wasa ka je ƙofar annabi Muhammadu ka tsaya wani yana ɗaukar ka hoto ka ba manzon Allah baya. Allah zai rubuta ka, saboda ba a wa Allah wasa, ba a wa Allah wasa da annabi wallahi. To za mu tafi, ba mu hau jirgi ba, za mu tafi ba. Mai zuwa ya zo mu tafi.